Da kasancewa da Explorer Hausa.
Barkanmu da wannan lokaci.
Menene abin da zaka mai da hankali kai a yau idan ka zama gwamnan jihar Kano?
Abubuwa suna da dama, sai dai za ka mai da hankali kan waɗansu specific abubuwa waɗanda suka fi kusanci da al'umma, musamman a jihar Kano. Jihar Kano gari ne na kasuwanci, gari ne wanda ba abin da aka fi sani da shi sai irin kasuwa. To baƙi kuma suna shigowa garin Kano ne don me? Don kasuwanci. So don haka dole ka ga ka mai da hankali kan harkar tsaro, saboda wani abubuwa na barazana da suke faruwa, musamman na 'yan daba, na 'yan kwacen waya, abubuwa da yawa irin waɗannan, abin da ya shafi insecurity. To abin da muke ganin za mu fara mai da hankali a kansu kenan. Sai kuma abin da ya shafi harkar ilimi yana da muhimmanci shi ma. In Allah yadda za mu ga mun ba da gudunmawa sosai mai ƙarfi, mu mai da hankalin mu akan abin da ya shafi harkar ilimi, duba da wasu na baya har state of emergency aka yi akan harkar ilimi, amma duk da haka but abin bai gama canza yadda ake da buƙata ba a gaskiya. Sannan ga harkar lafiya tana da muhimmanci, tana da faɗi, amma da izinin Allah akwai tsare-tsare da muka yi na akan yadda za a shawo kan dukkan abin da ya shafi harkar lafiya da taɓarɓarewar abin da yake akan taɓarɓarewar ita kanta, me ake kiranta, ita karin harkar lafiyar. To ma'aikatarta ko kuma a organization ko kuma a yadda aka tafiyar da ita, to yana so mu ga an gyara al'amarin yadda kwata-kwata ba ma irin wancan tsarin ba, wani sabon tsari wanda za a yi na zamani, wanda duk wa'insu duniya ma wadda ta ci gaba, ƙasashen da suka ci gaba da ita suke yi. Mun Allah da a jihar Kano muke son mu ga amfani da
Ma'ana baka gamsu da salon yadda ake Yadda ake gabatar da ayyukan
Ban gamsu da salon ba. Ba haka ba ne, ban gamsu da wannan salon ba. Akwai salo na musamman wanda in Allah da muke sa ran in an kawo shi, tsari ne wanda kuma mutane za su karɓa kuma zai shiga jikinsu, za ka ga an samu sanity insha Allah.
Akwai zarge-zargen cin hanci da rashawa da ake wa gwamnatin Abba Kabir Yusuf. Yau idan ka zama gwamnan jihar Kano, zaka bincike ta ko a'a zaka dora kan inda?
Wannan kuma wani abu ne wanda sai abin da hali ita shi abin da aka ce bincike kuma an baka amana ta mutane, to wani abu ne wanda kai sai abin da ka gani. Wannan bincike ana zargi ne, shi zargi sai ya tabbata. Da abin da aka ce zargi, ai ba a tabbatar da cewa ya tabbata ba ko bai tabbata ba, allegation ne. In ya tabbata sai ka bincika ka ga me yake, me ya faru. Amma ba wai ka zo ka hana ka kai ka kin aiki, ka tsaya kana binciken wani ba, shi ma ba wani burgewa ba ne. Amma dai ka tabbatar da me ake yi. In an yi daidai, falillahi alhamdu. In ba a daidai ba, in kuma cin hanci da rashawa ya tabbata, wannan sai ka mika waɗanda suke jami'an gwamnati, wanda gwamnati tun daga kan gwamnatin tarayya ta ɗau tana da matakai daban-daban na ƙoƙarin a ga ya suke yi, ya aka yi. Kowa ya hau mulki ko baka bincike shi ba, ita wannan gwamnatin tarayya tana da hanyoyin da za ta bincike shi. Akwai ICPC, akwai EFCC, akwai su NIU, da dukkan wanda abin da ya shafi harkar cin hanci da rashawa, akwai su Servicom. Duk abin da ya shafi wannan za su iya bi, kai kuma ka miƙa masa aikin su ne su je su yi su, kai kuma ka ci gaba da abin da ya fi dacewa da kai na al'umma.